من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهديه الله فلا مضل له، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أما بعد، أنواع السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا بكوي قوة رمضان، هجرة النبي صلى الله عليه وآله وسلم daga Makka zuwa Madina na da shekara 1446, wanda ya zo daidai da 7 ga watan uku a Gregorian calendar 2025. Dan ci gaba da darasinmu na tafsirin Alkur'ani mai girma da muke yi a wannan masallaci mai albarka, masallacin Alhaji Abubakar Yaya Arabi, wanda aka fi sani da masallacin Miyatti, a nan cikin fadar jihar Gombe, a nan cikin anguwar Bolari, akan titin Maitama Yusuf Sule. Muna nan a cikin wannan sura mai albarka, Suratul Mumtahina ko Mumtahana. Mun kwana a namba ta 10, a nambar aya ta 11. Za mu tashi kan nambar aya ta 12. Na'am, alaramma.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم.
Na'am.
من همزه ونفخه ونفثه. يا أيها النبي إذا جاءك المؤمنات يبايعنك على أن لا يشركن بالله شيئا. يبايعنك على أن لا يشركن بالله شيئا ولا يسرقن ولا يزنين ولا يقتلن أولادهن. ولا يقتلن أولادهن ولا يأتين ببهتان يفترينه بين أيديهن. ولا يأتين ببهتان يفترينه بين أيديهن وأرجلهن ولا يعصينك في معروف.
Na'am.
ولا يعصينك في معروف فبايعهن واستغفر لهن الله إن الله غفور رحيم.
Kamar yadda jiya muka yi bayani, wannan aya ita ce ayar da malamai suke kiranta ayatul imtihan, wato ayar da ake jarraba muminai mata da su, ko aka jarraba muminai mata da su a zamanin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Fadin Allah da ya ce famtahinuhunna a can baya, to nan shine inda imtihanin yake. Wato da waɗannan abubuwa za a jarrabe su domin a tabbatar da cewa su masu imani ne na gaskiya. Idan an tabbatar da haka shikenan. Shine Allah madaukakin sarki ya ce ya ayyuhan nabiyyu, ya kai wannan annabi, idza ja'aka almu'minatu, idan mu'mine mata suka zo maka, yubayi'inaka, za su yi maka mubaya'a ne ala Allah yushrikna billahi shay'an, akan cewa ba za su yi shirka ga Allah da komai ba. Mun yi bayani jiya daidai gurgudu dangane da abin da ya kamata mutum ya nisanta na shirka da irin bala'in da ke cikin shirka da narko da Allah Maɗaukakin sarki ya tattala ga mushrikai. Wa muka ce lalle musulmi yayi ƙoƙari duk yanda za a yi kar ya je lahira Allah yana tuhumarsa da laifin shirka. Domin daga lokacin da ka je lahira tsautsayi yasa Allah yana tuhumar ka da matsalar shirka, to taka ta kare. Domin ka shiga wata wallahi ba za ka fita ba. Saboda haka duk yanda za ka yi a san yadda za a yi, duk yanda za a yi a san yadda za a yi a je lahira babu shirka. An gane magana da kyau ko?
فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا.
Allah ya ce faman kana yarju liqa'a rabbih, wanda yake so ya gamu da Allah lami lafiya ba wata matsala a kiyama. Duk wanda yake son wannan ta same shi, yana so ya gamu da Allah babu damuwa, to fal ya amal amalan salihan, na farko dai yayi aikin kirki.
Kada ya dai a cikin ayyukansa a samu ayyukan banza. Abu na biyu, wala yushrik bi ibadati rabbih ahada, kar a same shi da bautawa wani tare da Allah a ranar tashin kiyama. In dai wannan guda biyun suka samu, babu shirka, kuma duk ayyukanka mafi yawancin su masu kyawu ne, ba dole sai sun zama duka ba. Baka shirka, sannan mafi yawancin ayyukanka masu kyawu ne, to in Allah da ka sha, Allah ya sa mu sha da ni da ku gabaki ɗaya. Da haka ya ce Allah yushrikina billahi shay'an. Kuma kamar yadda muka faɗa jiya, yanzu shirka tana nema ta tare a gindin mata gaba ɗaya. Mafi yawancin mata, sai waɗanda Allah Maɗaukakin sarki ya tsamar, da wahala ka ga mace ba ta aikata shirka ko ba ta yin wasu abubuwa na neman magunguna na banza da wasu abubuwa da za su karya mata imaninta a cikin rayuwarta kawai saboda tana neman duniya, ko dai tana so sai ta samu jari, ko tana so ta zama sufafawa a cikin gidanta. Kai ka ji wata sufafawa, sai ka ce wata shugabar majalisar ɗinkin duniya. Sai ta zama sufafawa a gidanta, sai ta zama ita ne mai ba da doka da oda, ita ce mai mallakar miji, ita ce mai sarrafa miji, ita ce wacce in ta faɗa a yi, in ta ce kar a yi ba za a yi ba. Yayi daga gida ya koma hannunki hajiya, gida ya lalace kuma. Duk lokacin da gida ya koma hannun mace, ita ne za ta faɗa a yi, ita za ta hana a hannu, to gida ya ɓaci. Ina fata an fahimci magana. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce Allah ba zai taɓa rabautar da mutanen da suka danka jagorancin al'amuransu a hannun mace ba. Saboda haka mace ba ta shugabanci, musamman na gida, ya zamanto ita ne take riƙe da ragamar komai a gida, to gida ya lalace. Kuma ka lura ka gani, duk gidan da ake zargin mai gidan ba shi da kataɓus, sai abin da Hajjaju Makkatu, ina fata an fahimta, ta faɗa, to za ka ga gidan ba shi da kan gado wallahi.
ولهن مثل الذي عليهن بالمعروف وللرجال عليهن درجة.
Ba abin ka bashin aya a ran.
والله عليم حكيم.
Allah madaukakin sarki ya ce walahunna mithlu allazi alaihinna bil ma'rufi. Su mata suna da haƙƙi kwatankwacin abin da yake kansu na su ba ku haƙƙi bil ma'rufi, tare da kyautatawa. Amma ƙa'ida ce kowa ya sani, ke ki sani, kowa ya sani cikin mata, walin rijali alaihinna daraja. Allah ya ba wa maza daraja ta musamman akan mata. Ba yadda za a yi ki zama ke ce sama da ɗa namiji, ba yadda za a yi zama ke kike ba shi doka, ko ke kike saka shi yayi, ko ke kike hana shi. Daga lokacin da gida ya zama haka, to ba mijin ba, ke ma kin zama lalata mogal. Wallahi kin lalace ke ma. Dan wannan ba cin biki ba ne, ba gwaninta ba ne a ce wai gida mace ne take gudanar da shi. Don wallahi gidan ba zai taba zama lafiya ba, in ji Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. To yau mata sun wayi gari ba su da aiki illa neman yadda za su yi su mallake gida, su mallake mazaje, su mallake 'ya'ya, su mallake faɗa aji, su mallake dukiyar miji, su mallake komai. To wannan yana daga cikin bala'in da mata yau suka faɗa na shirka. To kun ji dai Annabi ya ƙulla yarjejeniya da matan zamaninsa cewa kar su yi shirka ga Allah. An gane maganar da kyau ko? Wala yasriqna. Hindu matar Abu Sufyan, jama'a, Hindu matar Abu Sufyan, da Annabi ya zo yana ba su wannan ka'idoji sanda ta dinga mar tambaya, da ya ce wala yasriqna, kar mata su yi sata. Sai ta ce to ya Rasulullahi, akwai matsala, ba za mu yi sata ba, tabbas mun maka alƙawari. Ta ce amma matsala ta shine mijina Abu Sufyan marowaci ne. Ina fata an fahimta, zumbulu ne kakan marowata. Ta ce duk lokacin da zai ba da abinci sai ya ƙirga yaran gidan nan nawa ne. Akwai wanda an ce wai ƙwayar shinkafa ma kirgawa yake, shi zai ci 3,500, yaran kowane zai ci ƙwaya 1,800. Da haka sai ya ƙirga ɗaya, biyu, uku. Wannan akwai mugu, billahi lillahi. Kai in ba mugunta ba a ce shinkafa ma sai ka ƙirga. Eh, to akwai dai masu ƙirga magi kan tabbas, akwai masu ƙirga tsokar nama. Oh, la ilaha illallah, Allah ka wadata mu. Duk wani abun wallahi alarama talauci ne yake sawa. Billahi allazi, wani lokaci talauci in ya daki mutum mala. Allah ka azurta mu. Wallahi in akwai wadata gaba ɗaya tinkiyar zaka so ka kawo musu ka ce a gyara, ni ma ina dawowa. To amma da ke duk abun a doke muke gaba ɗaya. Da haka sai ga ko tsoka nawa ka kawo kana kirgawa, karfa ya an kawo ma abinci ka ce kai ku dakata, ni kan tsoka nawa na kawo ne, ya na ga ƙwaya uku da ƴar ƙarama a sama.
Ina fata an fahimta, ina sauran suke. To wannan shine, tace mijina marowaci ne, baya wadatar da ni da abinci. So ya za a yi? Shin idan na ɗauka na ci da ni da yara na gwargwadon buƙatar mu, shi ma sata ne? Don Allah ku duba matan zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yadda suke taka tsantsan da karya dokar Allah da karya dokar manzon Allah. Manzon Allah ya ce mata kuzi min malihi bil ma'rufi, ki ɗiba daga cikin dukiyarsa, shinkafarsa, garin masararsa, magi, gishiri, barkono, tattasai, attaruhu, duk abin da ya kama na ci ko na sha kina da shi a cikin gida ko akwai kuɗin, ki ɗauka ki saya bil ma'arufi, amma da kyautatawa. Kar ki ɗiba ya wuce gona da iri, kar ki ɗiba sauran ya saura ki zuba a dashe, ina fata an gane. Ko ki siyo katuwar waya, ko ki siyo kaza, ko ki je ki ɗauko les, ko ki ɗinko les, ko ki siyo kaza, ko ki sa data. Ina fata an fahimta. Dan akwai wanda dan jaraba kuɗin data ma sai ta sata. Wallahi zaki biya a gaban Allah wallahi. Don Allah bai dora wa namiji ya saya matarsa data ba. Ko Allah ya dora wannan alaramma. Akwai ayar ya ayyuhal ladzina amanu datu nisa ya kuma su imani ku sanya wa matan ku data. Ina fata an fahimci magana. Alaramma akwai a jawo mana ita. Babu ita. Saboda haka cikin haƙƙin da Allah ya dora wa namiji ba magana sai ya saka miki data. Amma wata wallahi akan wannan data za ta shiga wutar jahannama. Saboda wai mijin ya hana ta, dan haka bari ta ɗauka he ta saka. An gane maganar da kyau ko? Saboda haka ya ce ki ɗiba gwargwadon abin da Allah ya hore wa mijinki, ki ci da ke da ‘ya'yanki, amma bil ma'arufi, tare da kyautata, ba tare da israfi ko kuma menene ba, ko kuma barna ba. Sannan da ya ce musu wala ya zinina, ba za ku yi zina ba, ko ba za su yi zina ba, ko ba za mu yi zina ba, don duk abin mu ma ya shafe mu. Ina fata an fahimta. Sai ita matar Abu Sufyan ta sake wa manzon Allah tambaya, ta ce a wata zinil hurratu ya Rasulallah, yanzu mace ‘yantacciya ma za ta iya yin zina? Ma'ana mamaki suke yi ma da har ake ce musu kasi zina, saboda su ko a jahiliya ba kowace mace ne take zina ba in ba kasganya ‘yar kan layi ba. A jahiliya ma su katangaggu ne. Yasa lokacin da aka jefuna na Aisha da zina, daga cikin maganganun da Sayyidina Umar ya faɗa, yace hadhihi kalimatun marumina biha fil jahiliya afa narda bihi fil islam. Yace wannan kalma ce wanda ko a jahiliya gidana ba a taɓa zargin mu da cewa wata daga cikin mu ko wani daga cikin mu yana zina ba. Yanzu sai da muka shigo musulunci muka samu saitin hamma da gyaran kafireto, sannan a zo a ce mu mazinata ne. Ina fata an fahimci magana. Wato Umar yana mamaki, yace abinda lokacin da muke jahiliya period and darkness ba mu yi ba, sai yanzu da muka kintsu muka gyaru, wani kawai zai zo ya ɗauki kalma ta zina ya jefi gidan Sayyidina Umar da ita. Ina fata an fahimci magana. Sayyidina Abubakar afwan, Sayyidina Abubakar afwan. Yace haka kawai abinda ba mu yi shi a jahiliya ba yanzu za a zarge mu da shi. Saboda su hatta a jahiliya zina sai shashakai, sai fanɗararru, kangararru su suke yi. Amma a yanzu mace da gidansu da ubanta da uwarta da kowa da mijinta wata ma, amma munafuka ce, mazinaciya ce. Saboda yadda al'ummar mu ta lalace, da yadda al'amuran mu suka tambaɗe, da yadda tarbiyyar addini da tarbiyyar Qur'ani ta watse a cikin mu. Allah ka sauke, Allah ka yaye mana. Da aka yace tace masa awatazinil hurratu ya rasulullah, sai manzo Allah ya sake cewa wala yaqtulna auladahunna. Sai matar Abu Sufyan Hindu ta sake cewa a'a, mu dai mun raye ƴaƴanmu ba mu kashe su ba, sanda muka girmar da su, da aka je yaƙin Badar ne kai ka karkashe su, ba mu muka kashe su ba. Manzan Allah ya murmushi. Umar yana kusa da manzan Allah, aka marwaici yace Umar da ya tuntsire da dariya har sanda ya nemi ya faɗi ta baya saboda tsabar dariya. Saboda magana ce ta faɗe ta ta gaskiya, amma tana ɗan aika wani saƙo ne. Ina fata an fahimta. Ma'ana mu dai ƴaƴanmu ba mu kashe su ba, ba mu kashe su ba, mun raya su, amma da suka kaucewa addini da aka je yaƙin Badar duk kai ka kashe su a can. Ina fata an fahimta. Yawa, ko kuma ta zama ma'anar waɗanda suka yi imani a can a yaƙin Badar, Allah ya tsaddara suka yi shahada aka kashe su a can. Ina fata an gane. To wannan shine wala yaqtulna auladahunna wala ya'tina bi buhtani yaftarinahu baina aydihinna. Allah ya ce kuma kar su zo da albuhutan. Aka ce buhutan, wato ana nufin kirkirarren abu, abinda aka kirkire shi wanda da babu shi kuma ba na gaskiya ba, shine buhutan.
To Allah ya ce kar su zo da wani kirkirarren abu wanda suka kirkiro shi tsakanin hannayensu da kafafunsu. Magana mafi fi inganci na.
لولا إذ سمعتموه قلتم ما يكون لنا أن نتكلم بهذا سبحانك سبحانك هذا بهتان عظيم.
Allah madaukakin sarki yana gaya wa mu'mine lokacin da aka yarfa kazafin zina ga Nana Aisha. Allah ya ce laula in sami'tumuhu id sami'tumuhu, me yasa lokacin da kuka ji labarin an ce Nana Aisha ta yi zina an mata ƙarya, qultum, me yasa ba ku ce ba ma yakunu lana an natakallama bi hadha, mu mu'mine bai kamata a ji wannan furucin a bakin mu ba. Subhanaka, tsarki ya tabbata a gare ka ya Allah, hadha buhtanun azim, wannan wani kiran ƙarya ne mai girma da aka ɗauko shi aka jefi gidan manzon Allah da shi. Domin ranar da wannan abin ya faru jama'a, Madina sanda ta rikice gaba ɗaya, duk gaba ɗaya Madina sanda ta kiɗime gaba ɗaya, sahabban annabi hankalinsu ya tashi, gidan manzon Allah ya birkice malam, saboda wannan kalma mai muni da aka jefi gidan manzon Allah da ita. An jima jama'a ana yi wa musuluncin nan makirci, manzon Allah babu abin da ba su yi masa ba, sun masa wancan, sun masa wancan, da suka rasa yadda za su yi su aibanta manzon Allah, sai suka jefe shi da kalmar zina a cikin gidan shi. Yasa da Allah ya tashi sanda ya tsinuwa ala tsitsitsi ala tsinewa wanda ya wannan kazafi a gidan Annabi Muhammad, saboda magana ce wanda ko an ƙaryata ta wasu sai wani abu ya ɗarasa su a cikin zukatansu na irin wannan. A wannan lokacin ne hatta wasu sahabbai da suka zame har bakin su ya zame, su ma suka je suka faɗi maganar. A babin suna ba da labari ne, ba a babin sun yarda da abin ya faru ba. Manzon Allah ya sa sanda aka yi wa kowa bulala 80, aka dinga zuge su da bulali saboda wannan kalma da suka je suna yayatawa cewa kaza ya faru. Yasa yana daga cikin ladabi na musulunci, mutum mai mutunci in kuka ji magana a kansa, kar ka yadda ka je ka dora a wani guri, ka yi taka tsantsan, baka sani ba wasu makiyan abin da yake karantarwa ne, ko yake yi ne na kasuwa, ko yake yi na harkar siyasa, ko yake yi na harkar kaza, suka kirkiri wannan abin suka yarfa masa dan su lalata image ɗinsa, ba ku sani ba. Amma sai kaga wasu daga cikin wanda suke masu hankali su ma sai a dinga jin irin waɗannan maganganu a bakunansu. Allah ya sauke ya shirye da zukatanmu gaba ɗaya. Da haka ya ce wala yaqtulna auladahunna, kar ku kashe ƴaƴanku, wala ya'tina bi buhtanin yaftarinahu baina aydihinna, kuma kar su zo da kirkirarren abu. Malamai da yawa sun fassara wannan da cewa kada mace ta zo da cikin wani cikin gidan wanda ba shi ba. A jiya mun faɗa kan cewa idan mace aka same ta da ciki, to haramun ne a ɗaura mata aure da wannan cikin. Wannan shine magana mafi inganci cikin maganganun malamai, musamman ma idan auren za a ɗaura ne da wanda ba shi ya cikin ba. Misali, mutum ne yana neman budurwa ko yana neman mace, a tsammaninsa budurwa ne, bata taɓa aure ba ko ba taɓa mu'amalar ɗa namiji ba. To ya aka shikenan sai kawai kuka gano tana da cikin sati 2. To kar ku ci kwikuya ta ƙwace, to maza maza kawo sadaki, ka san haka ake yi, maza maza fito, maza maza fito. In ka ji ana maza maza fito ɗin nan, ka ce to kafin na fito ku ku fito tukunna mu yi bincike tukunna. Ina fata an fahimta. Da haka a tafi a je duk wani gwaje-gwaje a yi, a tabbatar da cewa cikin ta lami lafiya. Nawa ne jama'a za a je a samu duk wasu cututtuka babu, amma kuma ga yarinyar an same ta da juna biyu. An gane maganar da kyau ko? Saboda haka iyaye ku ji tsoron Allah, ɗaukar mace a cikwikuya ta a kai ta gidan wani da juna biyun wani daban, wannan ba ƙaramin zalunci ba ne. Saboda za ka zo ka raini ɗa, ka haife shi, ka ba shi abinci, ka ba shi ruwan sha, ka ba shi sutura, ka yi masa ragon suna, ka sa shi a makaranta, ya gama firamare, ya je ya sakandare, ya gama jami'a, kuma ya dawo ya gallabe ka a cikin gidanka saboda ba jininka ba ne. An gane maganar da kyau ko? Kaga ka ainihin wato raini ɗan wani, ka sha wahala, an zalunce ka, wannan Allah ba zai bari ba. Yasa zaka ga waɗanda suka yi wannan abun ba za su taɓa zama lafiya ba. Ita ma matar da ta yi irin wannan abun wallahi ba za ta taɓa zama lafiya a cikin gidanta ba, saboda ta zalunci wanda take tare da shi. To wannan shine ɗaya daga cikin fassarori da malamai suka, kuma ita ne fassara mafi inganci cikin fassarorin da malamai suka yi. Baina aidihinna wa arjulihinna, Allah ya ce wala ya'sinaka fi ma'rufin, kuma ka'idar shine ba za su saba maka ba cikin al-ma'ruf. Malamai suka ce al-ma'ruf shine dukkanin abin da Allah madaukakin sarki ya ce ai sunansa al-ma'ruf. Haka duk abin da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya ce, Haka duk abin da Allah ya hana a hannu, haka duk abin da annabi ya hana a hannu. Wannan shine al-ma'ruf. An gane maganar da ke ko? Allah ya ce to in suka yarda da waɗannan ƙa'idoji, fa bayi'hunna, to kai musu mubaya'a, ka yarda da mubaya'arsu. Wastaghfir lahunna Allah, ka nema musu gafara Allah subhanahu wata'ala. Inna Allah ghafurur rahim, lalle Allah madaukakin sarki mai yawan gafara ne ko mai yawan rahama ne. Hadisi ya tabbata daga Ubadatu dan Samit, Allah ya hada mu da Ubadatu dan Samit a Jannatul Firdaus. Ubadatu dan Samit ya ce kunna inda Rasulillahi fi majlisin, mun kasance tare da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama a wani majalisi. Faqala, sai Annabi ya ce mana tubayi'uni ala alla tushriku billahi shay'an, za ku mun mubaya'a ne akan ba za ku yi shirka da kowa ba, wala tasriqu, kuma ba za ku yi sata ba, wala taznu, kuma ba za ku yi zina ba, wala taqtulu auladakum, kuma ba za ku kashe ƴaƴanku ba. To wani zai tambaya ya ce me yasa aka ce ba za su kashe? Dama mutane sukan kashe ƴaƴansu. Haka ne, Allah madaukakin sarki ya ba mu labari a cikin Alqur'ani. Allah ya ce wa idza bushira ahaduhum bil untha.
وإذا بشر أحدهم بالأنثى ظل وجهه مسودا وهو كظيم.
Na'am.
يتوارى من القوم من سوء ما بشر به.
Na'am.
أيمسكه على هون أم يدسه في التراب.
Sai ce me?
ألا ساء ما يزرون.
Allah madaukakin sarki ya ce wa idza bushira ahaduhum bil untha, lokacin da aka yi musu albishir da ya mace sun haifi ya mace, wannan zamanin jahiliya kenan kafin zuwan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, zalla wajhuhu muswaddan, sai kaga fuskar sa ta murtuke ta hada gabar da yamma yadda ka san hadiri ya dauro. A lokacin ba sa san ƴaƴa mata kwata-kwata, karkashe su suke yi. In kuma har Allah ya kaddara mace ta kuɓuta ta girma ko kuma ta kai munzili, to sai a gaje ta. Ya kai matakin saboda tsabar jahilci jama'a, iyayensu da suka haife su ma gaje su suke yi idan iyayensu maza sun mutu. Iyayensu mata ma gaje su yi a raba gadon. Babansa yana da mata 150 ko yana da, don haka suke aure malam barkatai babu abin nan. Babansa yana da mata 30, yana da mata 20, yana da mata 100. To idan uban ya mutu sai a zo a raba gadon matan, sai ɗan ya gaji matan baban guda 30 ko 40 ko kaza. Haka fa da ake wa mata fa. Duk musulunci ya zo ya kwato ku daga wannan dandakalar bala'in da Allah Maɗaukakin sarki ya kwato ku, amma yanzu kuke ƙoƙarin komawa hannun waɗannan munafukan cewa kuna neman yanci bayan wanda musulunci ya baku. Da haka ka ga mace malam ta sha wani abu na ta wani shashshaki tana magana akan yancin mata, ya kamata mata, kaji munafukar Allah. Akwai wanda ya bawa mata yanci irin addinin musulunci malam, irin yadda ya kwato su daga hannun jahiliya period, wanda kashe su ake, ana gadan su, ana saduwa da su random, ba wani lissafi. Haka fa ake musu yadda kasan bayi, yadda kasan dabbobi. Kai wallahi malamai magabata suka ce a da mata sun fi dabbobi daraja a gurin mazaje, domin tinkiya za a iya ɗaure ta, a bata abinci, a bata kaza don ta girma ta yi kiba a yanka ta. Haka ne ko ba haka ba? Amma ke sai yadda suka ga dama za su yi da ke kawai. In ma abin nan dabbobi za a ba su abinci don su ƙiba a yanka su, amma mace sai yadda aka ga dama za a yi da ita. An ga dama a kashe ta, an ga dama a yi kaza, an ga dama a sai da ita, an ga dama a kore ta, an ga dama a ɗauki bulala a yi ta dukanta. Duk musulunci ya zo ya tattara ya tattara ya kwato ku, ya ce in an yi rasuwa kuna da gado a raba kuma a baku. Ya ce in kina mace kina ya ta kina hannun babanki da mamarki, ita za ta raine ki. Idan kika bar hannun mamarki kika dawo hannun mijinki, ki zauna a gida, shi zai kawo ruwa, shi zai kawo tuwo, shi zai kawo masara, shi zai kawo shinkafa, shi zai kawo albasa, shi zai kawo tattasai, shi zai kawo tumatiri, shi zai kawo gazal, shi zai kawo barbada kumatu, shi zai kawo barbada kunne, shi zai kawo jagira, shi zai kawo komai, shi zai kawo.
الرجال قوامون على النساء بما فضل الله بعضهم على بعض وبما أنفقوا من أموالهم.
Ya isa haka alramma. Allah ya ce ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa'i bima faddala Allahu ba'dahum 'ala ba'din wa bima anfaqu min amwalihim. Mazaje su ne suke tsaye akan mata, qawwamuna 'ala an-nisa. Me dalili? Allah ya ce bima faddala Allahu ba'dahum 'ala ba'din, saboda fifikon da maza Allah ya ba su akan mata. Wa bima anfaqu min amwalihim, saboda kuma da abin da suke ciyarwa na dukiya akan su. Ina fata an fahimci magana. Duk bindin bindin ɗin nan da mazaje suke yi, so suke su nema su kai musu gida, haka ne ko ba haka ba? To Allah ya ce saboda wannan darajar da ne wa maza, ku zama a ƙarƙashin su, su kuma su zama a saman ku. An gane maganar da kyau ko? In kai magana ka ce to ai kai baka ɗaukar ciki baka haihuwa, gaskiya ne. Bana ɗaukar ciki bana haihuwa, to amma kuma ina ɗaukar buhun hatsi a tudun hatsi ai ko? In kin isa ke ma je ki sun kuya a ɗora miki. Ko ba haka ba ne? Ko da haka tunda Allah ya bambance ki, yadda da wannan bambancin kawai. Abinda zaki iya ne Allah ya baki, ni ma abin da zan iya Allah ya bani. Abinda za su iya mata Allah ya ba su, mu ma maza abin da za mu iya Allah ya ba mu, ba shikenan ba? So kowa ya kiyaye mutuncin dan uwansa, wannan shine maganar da ake yi. Amma ki zo ki ce ai kai baka kaza, ai kai baka kaza, ai kai baka kaza. Eh na ji bana kaza amma ina kawo kaza. Ko ba haka ba ne ana rama? Bana kaza amma ina kawo kaza ai ko? Allah ya sa mu dace. So saboda haka Allah madaukakin sarki ya faɗa mana cewa wa idza bushira ahaduhum bil untha dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kazim. Zai zamanto fuskarsa ta murtike, ya ɓatare, yana cikin takaici da bakin ciki. Ya tawara min alqawmi min su'i ma bushira bihi. Allah ya ce har ma kaga yana ɓuya wa mutane saboda kar ma an ji labara an masa ya samu karuwar kyamaci, yana ɓuya, baya so ma mutane su gan shi. Dan zole za a dinga yi. Da ta ka gan hitan wanda aka haifa masa mace, ka gan hitan ana zogalen sa, dan haka ɓuya yake yana neman inda zai ɓuya. In so imamu sharabi shi saboda munin abin da aka yi masa albishir. Allah ya ce ayi musikuhu ala huni, zai dawo yana tunanin to ya riƙe wannan yarinya cikin wulakanci da kaskanci, am yadsuhu fit turabi, ko kuma zai tona rami ya binne ta da ranta. Domin sun sha aikata haka ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba. Su je su tona rami, ba ma sai an kashe ta ba, da ranta za a jefa ta a binne ta kawai. Wannan fa shine wulakancin da mata suka tsinci kansu a ciki. Yau Allah duk ya kwato su, ya fito da su daga wannan, kuma yanzu suka zo. Dan haka daga kin bar hannun mijinki kuma sai ki koma hannun ƴaƴanki idan kika haihu. Su kai ki umara, su kai ki aikin haji, su gina miki gida, su yi miki kaza. Amma yau an wayi gari zaka ga wasu iyayen, ko mazan ko matan, ƴaƴan suna kyautata musu amma su kuma suna hantarar ƴaƴan. Kaga uba namiji yana mar duk abin da ya kamata, amma wallahi dan bai jin daɗin mu'amala da shi ko misƙala zarrati. Ba zai mar addu'a ba, ba zai masa fatan alheri ba, ba zai gode masa ba, ba zai masa fatan ya gama lafiya ba. Muna samun labarbaru, wallahi yana da kyau mu gane yadda fa iyaye suke da haƙƙi akan ƴaƴa, wallahi haka ƴaƴa suke da haƙƙi akan iyaye. Ya kamata ku iyaye ku san wannan, domin wannan babun ba a cika karanta muku shi ba. Daga an zo sai a ce haƙƙin iyaye, haƙƙin iyaye gaskiya ne, haƙƙin iyaye dole ne namiji ko mace ta sauke haƙƙin uwa ko uba, amma wallahi ka sani kai ma uba ko uwa in kika zalunci ƴarki ko ɗanki, wallahi sai Allah ya muku hisabi. Wannan shine ka'idar musulunci. Saboda haka Allah madaukakin sarki nuna mana cewa lalle mu kyautata wa juna, mu kuma mutunta junan mu gwargwadon abin da Allah madaukakin sarki ya hore mana. An gane magana da kyau ko? Saboda haka ya ce ba za ku yi shirka ba, ba za ku yi sata ba, kuma ba za ku yi zina ba, kuma ba za ku kashe ƴaƴanku ba. A wani guri Allah madaukakin sarki ya ce Alaramma wala taqtulu auladakum min imlaqin.
ولا تقتلوا أولادكم من إملاق.
Na'am.
نحن نرزقكم وإياهم. إن قتلهم كان خطأ كبيرا.
Allah ya ce wala taqtulu auladakum min imlaqin, kar ku kashe ƴaƴanku saboda talauci. Ina fata an fahimta, saboda wasu saboda tsoron ciyarwar sai su kashe ƴaƴan. To sai Allah ya hana wannan, ita ma ya soke wannan, ya haramta, ya ce kar ku kashe ƴaƴanku kawai saboda tsoron talauci. Allah ya ce nahnu narzuqukum wa iyyahum, mu ne masu azurta ku, ku masu ƴaƴan, su ma ƴaƴan mu ne masu azurta su. Da haka ɗanka da kake gani ba ruwanka da bajet ɗinsa, yadda Allah yake da bajet a kanka haka shi ma yake da bajet a kansa. Ko ba haka ba ne jama'a?
Ka zo duniya, Allah maɗaukakin sarki ya baka gida, ya baka mota, ya baka appointment, ya baka admission, ya baka kaza. To wannan ɗan naka da kake gani shi ma haka Allah ya tsara masa komai nasa. Iya abin da zaka iya yi kai masa, ka bar Allah da shi, nan gaba zaka yi mamakin abin da Allah zai mai da shi. Zaka yi mamaki wallahi. Saboda ɗa da kake ganin sa gaibu ne, ba wanda ya san shi waye sai Allah. Ba wanda ya san shi waye sai Allah. Saboda zaka ga mutum yana wasa yana dariya, nan da shekara 30 sai ka ji shi shine gwamnan garinku. Ba haka ba ne jama'a? Nan da shekara 30 sai ka ji shi shine shugaban ma'aikata kaza. Nan da shekara 30 ko 40 shi ka ji shi shine babban malamin garin. Nan da shekara 30 ko 40 sai ka ji shine ministan kaza a ƙasar. Haka ne ko ba haka ba? Amma lokacin da yake yaro ƙarami, ai da kai babansa da ke uwarsa ba ku san me Allah zai mai da shi ba. Haka ne ko ba haka ba? Saboda haka ƴaƴa gaibu ne, kawai kai masa fatan alheri, kai masa addu'a, ka ɗora shi kan layi, ɗora shi kan layin karatun Qur'ani, ɗora shi kan layin karatun boko, ɗora shi kan layin sana'a, ɗora shi kan layin kaza. Yi masa iyakacin ƙoƙari, kar ka bar shi ya zama kara zube. Allah zai kama ka idan baka tsaya akan ƴaƴanka kai musu tarbiyya ta rayuwa da ta addini ba wallahi. Amma in kai musu kafita ka bar Allah, shine zai tsara musu komai na rayuwa. Amma idan ka watsar da su, ka banzatar da su, irin yadda yau iyaye aka wayi gari ba sa kula da 'ya'yansu. Kaga ana complain mutum ya an zo an kama ƙararrakin jama'a da ake kawo mana akan iyaye dangane da 'ya'yansu, abun wallahi kare ba zai ci ba. Da yawa daga cikin iyaye sun watsar da 'ya'yan, sun banzatar da su, sun wantakalar da su, suna nan suna tawatan gaririya akan titi, suna cutar da bayin Allah, suna cutar da addini da al'umma. Kuma kana tsammanin haka Allah zai barka? Wallahi Allah ba zai barka ba. Saboda haka dole ne mu kula da wannan. Dan haka Allah madaukakin sarki ce wala taqtulu auladakum min imlaqin. Allah ya ce nahnu narzuqukum wa iyyahum. Sai ya ce inna qatlahum kana khit'an kabira. Lalle kashe su ba ƙaramin zunubi ba ne. Allah ka tsare mu daga aikata mummuna aiki irin wannan. Ubadatu dan Samir ya ce qara al-ayata allati ukizat ala nisa'i, sai karanta mana wannan aya da aka karanta wa mata cewa idza ja'aka almu'minatu har zuwa ƙarshen aya. Sai manzon Allah ya ce faman wafa minkum, duk wanda ya cika waɗannan abubuwa guda 6 zuwa 7 da muka lissafo a cikin wannan ayar, fa ajruhu ala Allah, Allah zai bashi ladan wannan. Ma'ana da Allah madaukakin sarki ya ce ala Allah yushrikna billahi shay'an, cewa ba za su yi shirka ba, ba za su yi sata ba, ba za su yi zina ba, ba za su yi kaza, ba za su yi kaza ba. Allah ya ce, manzon Allah ya ce duk wanda ya cika wannan abun bai aikata ba, to fa ajruhu ala Allah, ladansa cikakke na gurin Allah subhanahu wata'ala. Sai kuma ya ce wa man asaba min dhalika shay'an fa uqiba bihi fa huwa kafaratun lahu, wanda kuma tsautsayi ta sa ya aikata ɗaya daga cikin waɗannan abubuwa, ko dai yayi sata ko yayi zina, har aka kama shi aka yi masa uquba dangane da wannan abin da ya aikata, Annabi Muhammadu inji Ubadatu dan Samir ya ce wannan abin zai zama kafara na zunubansa gaba ɗaya. Saboda haka uquba da ake yi wa wanda suka yi laifi, ko mazinaci wanda bai taba aure ba a yi masa bulala 100 ko kuma wanda ta taba aure ko ya taba aure a jefe shi, ko kuma barawo da ya sasa abin da ya kai rubu'u dinari a yanke masa hannu. Malamai suka ce gwargwadon yadda aka yi masa wannan hukuncin, gwargwadon yadda Allah ya fi kankare masa zunubansa. Da haka manzo Allah ya ce fa huwa kaffaratul lahu, zai zama kaffara na zunubansa gare shi. Wasu suka ce kaffara na iya wannan laifin, amma magana mafi inganci hatta sauran zunubansa na ba zai zama kaffara gare shi. Ina fata an gane, saboda yayi aiki da faɗin Allah, yayi aiki da umarnin Allah. Wa man asaba min zalika shay'an fasatarahu Allahu alaihi, wanda kuma ya aikata ɗaya daga cikin waɗannan abubuwa da aka lissafo, sai Allah madaukakin sarki ya suturta shi, fa huwa ila Allah, wannan al'amarin sa yana gurin Allah subhanahu wata'ala. In sha'a gafara lahu wa in sha'a azabahu. Mutum yayi zina ba a san yayi ba, yayi sata ba a san yayi ba, ba a mar hukunci ba, to wannan al'amarin sa yana gurin Allah. Idan Allah ya ga dama in ya tube daina, sai Allah ya gafarta masa. Ina fata an fahimci magana. Yasa ya ce ya ayyuhal ladina amanu tubu ila Allahi tawbatan nasuha.
Ya ayyuhal ladina amanu tubu ila Allahi tawbatan nasuha. Asa rabbukum an yukaffira ankum sayyi'atikum wa yudkhilkum jannatin tajri min tahtiha al-anhar yawma la yukhzi Allahu والذين آمنوا معه نورهم يسعى بين أيديهم وبأيمانهم يقولون ربنا أتمم لنا نورنا واغفر لنا إنك على كل شيء قدير.
Na'am. Allah madaukakin sarki ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya kuma su imani, tubu ila Allah, ku tuba zuwa ga Allah taubatan nasuha, tuba wanda yake mai kyau, ba wanda zaka koma aikin zunubi ba. Wallahi ki sani ko ka sani, waɗannan abubuwan da muka ambata, in kana aikata wasu daga cikin su ko kina aikata wasu daga cikin su, ko dai kana shirka ko kina shirka, ko kana zina ko kina zina, ko kana sata ko kina sata, ko kina ainihin wato ɗaukar kayan wani, ko kana ɗaukar duk abin da kake aikatawa cikin waɗannan abubuwan, yau ɗin nan in ka ce ka tuba ka koma ga Allah, Allah zai yafe maka. Yasa Allah ya ce, manzo Allah ya faɗa a ƙarshen ƙarshen ayar ya ce wastaghfir lahunna Allah, ka nema musu gafara Allah, inna Allah ghafurur rahim, Allah bai gafara ne mai rahama. Saboda haka ka tuba, ki tuba, ka daina waɗannan ayyuka gaba ɗaya, ka watsar da sha'aninsu, ka rungumi Allah da manzansa, ka rungumi Qur'ani, ka koma makaranta, ka haɗa kai da bayin Allah nagari waɗanda suke ƙoƙarin gyara ayyukansu da kyautata alaƙarsu da Allah. Wallahi Allah zai yafi maka, bawan Allah. Allah ya ce tubo ila Allah, ku tuba zuwa ga Allah taubatan nasuha, tuba wanda yake mai kyau. Asa rabbukum an yukaffira ankum sayyi'atikum, akwai yiwuwar Ubangijinku ko tabbacin Ubangijinku ya kankare muku zunubanku, ya kankare muku ayyukanku munana, wa yudkhilakum jannatin tajri min tahtiha al-anharu, daga ƙarshe ma ya shigar da ku aljanna wanda ƙoramu suke gudana a ƙarƙashinta. Yawma la yukhzillahu an-nabiyya wallazina amanu ma'ahu, ranar da Allah ba zai tozarta Annabi Muhammadu ba da kuma waɗanda suka yi imani da Annabi Muhammadu, mu kenan in Allah ya yarda. An gane maganar da kyau ko kai ba kai? A to ne mu kenan insha Allah ta'ala. Wallazina amanu ma'a nuruhum yas'a baina aydihim wa biaymanihim, hasken su na tafiya gaba gare su da kuma dama gare su. Ina fata an fahimta. Wa bi aymanihim yaquluna rabbana atmim lana nurana, har ma ka suna cewa ya Allah cika mana hasken mu, wa ghafir lana, ka gafarta mana, innaka ala kulli shay'in qadir, lalle Allah kai mai iko ne akan komai. Ina fata an gane. Saboda haka wannan shine abin da ya zo a cikin wannan hadisi na Ubadatu dan Samit, Allah ya hada mu da shi aljanna. To Allah ramma sai Allah ya ce me kuma?
يا أيها الذين آمنوا لا تتولوا قوما غضب الله عليهم لا تتولوا قوما غضب الله عليهم قد يئسوا من الآخرة.
Ya gadiballahu alaihim, Allah ya fushi da su. Ina fata an fahimta. Qad ya'isu min al-akhirah, domin sun yanke tsammani daga samun rabon lahira.
ثم لتنبؤن بما عملتم وذلك على الله يسير.
Allah ce zaman ladina kafaru, waɗanda suka kafirta sun riya, sun yi tsammani, sun yi zaton Allah yi bu'athu, ba za a tada su ba idan kiyama ta tashi, ba za a tada su daga cikin kaburburan su ba. Qul bala, ka ce musu a'a, ba haka magana take ba. Latubu asunna billahi allazi la ilaha illa huwa, sai an tayar da ku. Thumma latanabba'unna bima amiltum, kuma sai an ba ku labarin duk abin da kuka aikata. Wa zalika ala Allah yasir, wannan abu ne mai sauƙi a gurin Allah. A ba wani ya zo da kashi gaban Annabi Muhammadu ba, ya murza shi, ya riddiga shi, ya ce wai yau za ta da wannan.
وضرب لنا مثلا ونسي خلقه.
Sai ce me?
قال من يحيي العظام وهي رميم.
Sai ce me?
قل يحييها الذي أنشأها أول مرة.
Wa huwa bi kulli khalqin alim. Allah ya ce wa daraba lana masalan, ya buga mana misali, kafirin banza kafirin wofi, inji Allah. Wa nasiya khalqahu, ya manta ya muka halice shi, har ya zo yana buga mana misali. Qala, har ma yana cewa annabinmu, man yuhyi hadhihi izama Man yuhyil izama wa hiya ramim, wa zai raya wannan kashin bayan ta riddige ta zama turbaya ta faffashe a cikin ƙasa? Qul, Allah ya ce ba shi amsa ka ce masa yuhyi allazi ansha'aha awwala marra. Wanda zai raya ta shine wanda ya kage ta da babu ita. Shin dan Allah da samar da abin da babu da kuma bayan an samar da shi ya ɓaci a gyara shi, wanne yafi wahala? Samarwa ne yafi wahala. Da babu kai an samar da kai, yanzu dan ka lalace gyara ka sai ya zama aiki? Ina fata an fahimci magana. Da haka ka ce masa qul, ka ce masa yuhyi allazi ansha'aha awwala marra. Wanda zai tada shi shine wanda ya kage shi a karan farko da babu shi. Wa huwa bi kulli khalqin alim, kuma shi masani ne akan duk wata halitta. Ina fata an fahimta. So dan haka a nan malamai suka ce a kamar yadda malamai suka fassara kama ya isal kufaru min ashabil qubur fihi qawlani, akwai maganganu guda biyu. Ahaduhuma, magana ta farko, kama ya isal kuffarul ahya'u min qarabatihim alladhina fil quburi, kamar yadda kafirai rayayyu suka yanke tsammani daga wanda suke cikin kaburbura ƴan uwansu, cewa ba za su taso ba, ba za su dawo ba, domin su aqidar su kenan. An gane magana da kyau ko? An yajtami'u bihim ba'da zalika, cewa ba za su tashi su haɗu da su ba, li'annahum la ya'taqiduna ba'san wala nushuran, ba su yadda za a tashi ba, ba su yadda kuma za a taru domin hisabi ba. Faqadin qata'a raja'uhum minhum fi ma ya'taqidunahu, dan haka sai aka yanke fatan su da abin da suke abin nan cikin abin da suke da aqida akan sa. Dan haka shine fassarar farko. Wal qawl Thani, magana ta biyu da malamai suka faɗa game da wannan aya, ma'anahu kama ya isal kuffaru alladhina hum fil quburi min kulli khair, duk kafiran da suka shiga kabari to sun yanke tsammani daga samun alherin lahira. Da haka daga kafiri ya mutu, shi da kansa ya san matsayinsa, ya san cewa ba hi ba rahamar Allah, ba rahamar Allah, babu shi. Ina fata an fahimta. To shine Allah yake jan hankalin masu imani cewa la tatawallaw qauman, kar ku jibinci lamarin mutanen da ghadiballahu alaihim, Allah yayi fushi da su. Kad ya isu min al-akhirati, sun yanke tsammani daga samun rabon lahira, kama ya isal kufaru min ashabil quburi, kamar yadda kafirai suka yanke tsammani daga mutanensu da suka mutu suke cikin kaburbura. Ina fata an gane. To sai malamai suka ce wannan aya da ita Allah ya rufe wannan sura ta yi kama kuma da ayar da Allah Maɗaukakin sarki ya buɗe surar da ita. Kaga kenan abun nan wato al-ikhtitamu bima budi'a bihi fi akhir sura kenan. Rufe aya ko rufe sura da irin kwatankwacin ayar da aka buɗe da ita. Ai a can ma cewa Allah ya ayyuhal ladina amanu la tattakhidhu aduwwi wa aduwwakum awliya tulquna ilaihim bil mawadda. Ya kuma su imani, kar ku riƙe maƙiyana kuma maƙiyanku abin ƙauna har kuna nuna musu ƙauna. Sai a nan ma ce ya ayyuhal ladina amanu la tatawallaw qauman ghadiba Allahu alaihim, kar ku jibinci lamarin mutanen da suke ainihin wato ghadiba Allahu alaihim, Allah yayi fushi da su. Wannan magana ta farko da malamai suka yi. Magana ta biyu, malamai suka ce a'a, ba haka abin yake ba. Ita waccar ayar ya ayyuhal ladina amanu la tattakhidhu aduwi wa aduwakum awliya, wannan ta shafi duk wani kafiri tun daga bayahudi har ba nasari har ba maguje har mai bautar tsumburbura har mai bautar kifi mai bautar ka duba da Allah abin da ake soya shi a cinye wani bauta masa yake saboda sakarci. Dan sakarci abin da za a jefa shi ya sha mai malam a barbada masa yaji a kalmashe shi, shi kuma wani yake bautawa. Amin amin. So duka waɗannan kafirai kaf Allah ya ce kar mu yadda mu jibinci lamarinsu. To a nan kuma sai Allah ya keɓe wasu kafirai. Shi yasa Allah ya ce alladhina abin nan qauman ghadiballahu alaihim, mutanen da Allah ya fushi da su. To idan mun ce wasu ne ake nufi ba sauran kafiran ba gaba ɗaya, to su wane ne? To sai malamai suka ce yahudu ake nufi. Domin urfi na alqur'ani ya nuna duk inda aka ce almaghdubu alaihim ko ghadiballahu alaihim da suwa ake? Da Yahudawa ake. Don haka can an dunkule haddasu za a kaucewa kar a nuna musu ƙauna, nan kuma sai aka keɓe su da ambato saboda tsinannu ne na yankan shakku, la'anannu ne na ƙarshen zamani malam. Shi yasa Allah maɗaukacin sarki ya ce qul hal unabbi'ukum
قل هل أنبئكم بشر من ذلك مثوبة عند الله من لعنه الله وغضب عليه وجعل منهم القردة والخنازير وعبد الطاغوت.
bi sharrin min zalika masubatan suwa kenan? Kajila anannu ulaika sharrun makan.
أولئك شر مكانا وأضل عن سواء السبيل.
Allah ya ce qul hal unabbi'ukum bi sharrin min zalika masubatan inda Allah, bana ba ku labarin mafiya sharri da bala'i a gurin Allah ba. Allah ya ce malla anahu Allah, shine wanda Allah ya tsine mishi albarka, wa ghadiba alaihi, kuma ya fushi da shi, wa ja'ala minhumul qiradata, daga cikin su ma an taba mai da wasu birai, wal khanazir, akwai wanda aka mai da su alhanzir, aladu, wa abada dagut, kai a cikin su ma akwai wanda suka bauta dagut. Kaji tsinannun bayi mana yahudu, tuba babu. Allah ya ce ulaika sharrun makana, in kana neman masharrantan mutane na gidan gaba to ka samu Yahudawa. Wa adallu an sawa'i sabi, in kana neman wanda suka fi bacewa tafarkin Allah ka samu ba yahudu. Amma duk su kuka rungumo kuke ta aiki da abun ɗinsu, ba kwa kishin addininku, ba kwa kishin ƙur'aninku, ba kwa kishin manzonku, ba kwa kishin maganganun Allah subhanahu wata'ala. A cikin suratul baqara aramma wata Allah da ita za mu rufe. Wa idh qultum ya Musa lan nasbira ala ta'amin wahidin fad'u lana.
يا موسى لن نصبر على طعام واحد فادع لنا ربك يخرج لنا مما تنبت الأرض. فادع لنا ربك يخرج لنا مما تنبت الأرض من بقلها وقثائها وفومها وعدسها وبصلها.
Sai ce
قال أتستبدلون الذي هو أدنى بالذي هو خير؟ اهبطوا مصرا فإن لكم ما سألتم.
Sai ce me to?
وضربت عليهم
Dhillatu wal maskanatu wa ba'u bi ghadabin min Allah. Kaji muhallin shahid.
ذلك بأنهم كانوا يكفرون بآيات الله ويقتلون النبيين بغير الحق.
Har ilau kuma bima asaw wa kanu ya'tadun.
ذلك
To wannan yana daga cikin inda Allah ya sake tabbatar da fushi gare su. Don haka sai malamai suka ce wannan ayar ba tana nufin sauran kafirai ba, tana ta keɓe Yahudu ne da ambato kawai. Da su ake cewa bayan sauran kafiran duniya gaba ɗaya, to a keɓanta don a ankarar da mummunan halayensu, sai Allah ya keɓe su da ambato a ƙarshen surar. Sai ya ce ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku masu imani, la tatawallaw qauman, kar ku jibinci lamarin mutanen nan da gadiballahu alaihim, Allah ya fushi da su. Kad ya isu min al-akhirah, sun yanke tsammani daga rabon lahira, kama ya isal kufaru min ashabil quburi, kamar yadda kafirai suka yanke tsammani daga ainihin wato ƴan uwansu wanda suke cikin kaburbura. Wannan shine ƙarshen wannan sura ta suratul mumtahina. Insha Allah ta'ala gobe idan muka zo za mu tashi a farkon sura ta ainihin wato safi. Abinda muka faɗa a cikin wannan sura na alheri Allah ka haɗa mu da shi ya Allah. Abinda muka faɗa na matsaloli da damoyi da azaba, Allah madaukakin sarki ka yaye mana, ka fitar da mu daga wannan azaba, kar ka jarrabe mu da faɗawa cikin ta ya Allah. Duk abin da Allah ya faɗa na narko a cikin wannan sura, kada Allah ya jarrabe mu da fadawa cikin sa. Abinda Allah ya faɗa na alheri Allah ya haɗa mu da shi. Okay, to so za mu faɗi ɗan gudunmawa na taimako, sannan za mu ɗan ba da wata sanarwa insha Allah ta'ala wanda al'umma suka bayar na taimako kamar yadda aka saba. Allah madaukakin sarki ya shiryar da mu ya datar da mu. Akwai waɗanda suka turo taimako. Na farko akwai wani bawan Allah ya turo naira 2,000, akwai wani bawan Allah shi ma ya turo naira 500, akwai Jungudo menene Muawiya ko ya turo naira 1,000, akwai Aisha Abdullahi ta turo naira 1,000, Akwai Husainu Nura ya tura naira 500, akwai Yusuf Umar ya tura naira 500, akwai wani ba suna, wani bawan Allah kenan, ya tura naira 200, akwai Abdullahi Ɗanladi Abubakar ya tura naira 500, akwai Abdullahi Ɗanladi Abubakar har ilau, ma'ana sau biyu yana tura 500 biyar. Akwai wani ana ce mar Habu, babu second name, ya tura naira 1000. Akwai wani bawan Allah ya tura 200, akwai Aminu Hassan ya tura naira 1500, akwai Zakari Haladu ya tura naira 500, akwai Maryam Asha Ali ko Muhammad ta tura naira 1000. Allah ya jika malam Asha Ali, ya masa rahama, ya gafarta masa. Akwai Sa'idu Murtala ya tura naira 5,000. Akwai wani ba suna, wani bawan Allah kenan, ya tura naira 300. Akwai Sakina Abdullahi ta tura naira 200. Akwai wani bawan Allah ya tura naira 500. Akwai Suleiman Abdullahi ya tura naira 800. Akwai wani ba suna ya tura naira 50,000. 50,000. Allah ya saka musu da alkhairi. Kuma ba bai sa sunansa ba, bawan Allah, Allah ya saka, Allah ya biya ka da aljanna. Akwai wani bawan Allah bai sa suna ba, shi ma tura naira da ɗari abin da 500. Akwai Sale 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 tabija, shi Sale babansa Sale, kakansa Sale. To Allah ya albarka, duk Allah ya wa waɗannan salolin albarka gaba ɗaya. Ya turo naira 800. Akwai Nafisa Musa ta turo naira 500. Akwai Aliyu Muhammad ya turo naira 500. Akwai Abdulkadir Abubakar ya turo naira 2,000. Akwai Abdulrahman Yaya ya tura naira 400. Akwai Musa Sale Baba ya tura naira 1,000. Akwai wani bawan Allah ya tura naira 2,000. Akwai wani bawan Allah shi ma ya tura naira 2,000. Akwai Zakariya Musa ya tura naira 1,000. Akwai Abdulrahman Yaya shi ma ya tura naira 500. Akwai Muhammad Shu'aibu Musa ya tura naira 200. Akwai Abdulrahman ya tura naira 200. Akwai Sabo Abdullahi 200. Wani bawan Allah 200. Wani bawan Allah 200. Wani bawan Allah 500. Duka sun turo wannan, Allah ya saka. Shi kenan, Baba Ibrahim? To, bari mu ga total ɗin. Total ɗin abin da muka samu, total ɗinmu na yau naira 81,100. Allah ya saka da alkhairi. Lissafin kuɗin mu jiya naira 427,420. Grand total ɗinmu na yau naira 508,520. Allah ya saka da alheri, Allah ya biya da aljanna. Wanda suka turo wannan gudunmawa, Ubangiji madaukakin sarki ya saka musu da alheri. Ba na number account ɗin nan ƙara faɗa. Ka saka a ciki? Okay. To, Abubakar Yaya Arabi Foundation su ne cikin sunan account ɗin, bankin kuma Unity Bank ne, sannan kuma account number shine 0052120730. Zan sake maimaitawa, 0052120730. Allah ya ba mu ikon taimakawa gaba ɗaya. Yan uwa, wannan takarda da kuke gani take tare da ni, Muslim Student Society ne na a Federal University Kashere ko suka turo ta akan cewa gaskiya suna cikin wani buƙata na abin da suke ciyarwa na Ramadan, saboda an wayi gari ɗaliban da suke makaranta, da ke makaranta ne wanda kun sani yawanci a can ake kwana. To yawanci wasu ɗaliban ma sun rasa ma yadda za su biya registration, balantana abin da za su ci. So an wayi gari wasu su wallahi har bara suna fita cikin gari don neman abin da za su ci. Abin semester ta zo ƙarshe, ba kuɗi, abubuwa sun tarki. To sai suka shirya za su ciyar da mutum nawa ne? Mutum 500 suke so kullum za su ciyar. Don haka sun yi lissafi naira 3,500,000 suke nema. So ga akawun nan masu za mu karanta, wanda duk ya ji yana da buƙatar taimaka musu a matsayinsu na ɗalibai musulmai ƴan uwanmu, sai taimaka musu. Allah ya ba mu sa'a kuma Allah ya taimake mu. Bankin dai shine Union Bank. Account number ɗin shine 020 86 50 211. Zan maimaita, 020 86 52 211. Ok, bari maimaita, a saurara da Allah na bata. 020 86 50 211. Ina fata an bani an gane. 020 86 50 211. Ina fata an gane. Wanda duk Allah ya ba mu su iko su taimaka mu. Sunan ainihin wato account din MSSN Folk Branch ko yawwa, abin nan Muslim na FUK ko branch. Allah ya ba mu ikon taimakawa. A Unity Bank ne. Allah ya ba mu ikon taimakawa kuma Allah ya taimake mu gaba ɗaya. Union Bank, Union Bank, ba Unity ba, Union Bank. Allah ya sa mu dace. Yan uwa, za mu dakata a nan. Abinda muka faɗa daidai, Allah ba mu lada.
Wanda muke kuskure ko tuntuban harshe ko ƙarancin ilimi, da ni da ku, Allah ya yafe mana. Allah ka biya mana bukatunmu na alheri. Allah ka sa aljanna ta zama komar mu. Allah ka haramta wuta cin naman jikin mu. Duk abin da muke nema a gurin Allah na alheri, Allah ya ba mu.
'Ya'yansa ne guda biyu suka ɓata, an samu namijin, saura ta mata. Allah roƙa musu Allah, Allah ya
To akwai wanda 'ya'yansa guda biyu suka ɓata, an samu namiji saura macen. Da Allah a sashi addu'a, Allah ya bayyana shi ma ita ba macen, Allah ya bayyana ta kuma Allah ya sa a same su gaba ɗaya. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.